Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma 'yar Lele ta wallafa. Sai da ya tsayar da su a bayansa kafin ya matsa gurin liman ya zauna. Alƙur'ani ya ɗauka duk ya mimmiƙa musu, shi ma ya ɗauka. Cikin ƙira'a mai daɗin gaske suka fara karatu gaba ɗayansu, ba ma sa kallon Alƙur'anin saboda suna da haddasa a kansu. Dan sittin ta zauna musu daram a kansu. Su ɗan yi karatu mai yawa kafin lokacin sallah ya yi, miƙewa ya yi ajiye Alƙur'anin, su ma suka ajiye. Kabbar sallah ya yi, duk mutane suka shishigo cikin masallacin. Bayan sun idar suka fito, yana jere da ƙannansa dukkansu su ukun. Dan ɗan Lamurɗe baya tare da su. Tuni Lamurɗe ya yi masa wata uwar harara da ta sa babu shiri ya bar gurin. Suna tafiya, Zaid Malik na dukawa saboda tsananin yunwar da yake ji. Sun kusa shiga part ɗin Shehi ya ɗan yi ƙara tare da dafe cikinsa. Da sauri suka jujjuyo gare shi. Taku ɗaya ya isa inda yake, da sauri ya taro shi, ya kara shi a jikinsa tare da tsira masa kyawawan idonsa yana kallon sa. Sai kuma ya kalla Abdulmalik da Sayyid Malik, kallon da ya yi musu kawai ya fahimtar da su mai yake nufi. Da sauri suka tarairayi ɗan uwan nasu, suka kakkama shi zuwa ɓangaren su. Har sun gilma part ɗin Jadda, Zain Malik ya ce su shiga su sama masa abin da zai ci. Ba su yi musu ba suka shiga. Zaune suka samu Jadda kafa ɗaya kan ɗaya tana kallon TV. Zaunar da shi suka yi, cikin irin maganar sa ya ce, "Jadda, ina son a bani abinci." Ya faɗa yana ɗan riƙe ciki. Yadda ta ɗan washe fuska ta miƙe ta nufi kicin da sauri. Kallon juna suka yi kafin suka kalli Zain Malik wanda ya dawo ƙasa yana jiranta. Bata jima da shiga ba ta dawo. Baiwarta na bayan ta, hannunta ɗauke da babban tire mai ɗauke da warmers marasa girma sosai, da farantai da cokula, sai ɗan jug mai ɗauke da juice. Ajiyewa ta yi a gaban Zain Malik tana washe bakinta. Kai da ganin irin murmushin da take yi zaka san akwai wata a ƙasa, don farkon shigowar su falon ko kallo ba su ishe ta ba. Gyara zama Zain ya yi tare da buɗe katuwar warmer ɗin gabansa. Kyakkyawan tuwon shinkafa da yake fari tas an mulmule shi a cikin fararen ledoji ya bayyana. Tuwo ɗaya ya ɗauka tare da buɗe warmer ɗin miyar. Haɗaɗɗiyar miyar agushi ce da ta sha kifi. Plate ya ɗauka ya zuba miyar. A hankali ya fara ci yana jin wani ɗaci a bakinsa. Sai dai bai kawo komai a kansa ba har ya kusa cin rabi. Kallon Abdulmalik da Sayyid ta yi tare da galla musu hara ta ce, "Ku ba za ku ci ba?" Ta faɗa tana kallon su da idanunta da suka ji baƙin kwalli. Taɓe baki suka yi ba su ce komai ba. Tsaki ta ja tare da cewa, "Shegun yara, ni za ku yi wa kwanare? Ni na fi uwarku har da uban kuma a rashin mutunci." Ta faɗa tana kwafa. Tari ne ya ɗan sarƙe Zain Malik, a hankali yake tarin har ya fara yinsa sosai, har sai da idanuwansa suka fara kakkafewa. A tsorace Sayyid Malik da Abdul Malik suka nufe shi suna jijjiga shi, sai dai baya jin su dan ya fita a hayyacinsa. Da sauri Abdul Malik ya fiddo wayarsa da take cikin aljihunsa ya fara kiran namban ya Shehi. Kira ɗaya biyu, a na ukun Shehi Arman ya ɗauki wayarsa, a hankali ya ɗan yi jim kafin ya yi sallama. Kafin ya amsa sallamar, a ruɗe Abdulmalik ya fara magana cikin ruɗu da cewa, "Ya Shehi, Zain, Zain Malik." Ya faɗa kamar zai yi kuka, cikin rashin fahimta ya ce, "Me yake damunsa?" Cikin sauri ya ce, "Ga ma a ɓangaren Jadda baya hayyacinsa, wani abu yake yi kamar ma zai mutu. Ya Shehi, ka taho don Allah," ya faɗa cikin wani irin yanayi. Cikin sauri ya Shehi ya fara ɗaga ƙafarsa zuwa sashen Jadda. Yana zuwa ya same su suna kan Zain Malik, Jadda kuwa tana zaune akan kujerarta. Sai tauna cingam take yi kamar wata budurwa. Da sauri Sayyid ya nufe shi yana cewa, "Abinci Jadda ta bashi, yana cikin ci ya fara yin haka," ya faɗa yana nuna shi. Kallon Jadda da take zaune yayi, wanda ganinsa ya yi mugu-mugun razana ta, nunawa ne kawai bata yi ba. Takawa ya fara yi zuwa gare ta, da sauri ta miƙe tana jin wani fitsari na kulle mararta, tana tafiya yana bin bayanta har sai da ta kai ƙarshen gurin bango ta fara zazzara idanuwa. Idanunsa da suka yi jajar tsabar ɓacin rai ya watsa su akan fuskarta, cikin wata kakkausar murya ya ce, "Ke, ki roƙi Allah kar wani abu mummuna ya faru da Zain, idan ko ya faru da shi, Cije laɓansa yayi na ƙasa da ƙarfi, alamar koma me zai aikata ba mai kyau ba ne. Sosai ta tsorata, wanda tsoratar ta yi sanadiyar zubowar fitsari daga jikinta. Hannunsa ya juya mata kafin ya juya gurin ƙannan nasa, idanuwansa jajir, umarni ya yi musu da su ɗauke shi, ɓangarensa suka nufa da shi, kan kujera suka ajiye shi, ya ƙara ba su umarni da su ɗauko madara da kwaf a firij, da sauri suka ɗauko suka dawo. Karɓar madarar ya yi, ya ɓula bakinta da kiɗin mota. Gaba ɗaya madarar ya juye a cikin kwaf ɗin. Sayyid Malik ya kalla kafin ya ce, "Zuma and spoon." Ya faɗa yana ɗaura tafin hannunsa a goshin Zain Malik wanda ya ɗauki wani mugun zafi sosai. Da sauri Sayyid ya je ya yi abin da Shehi ya umarce shi da ya yi. Bayan ya kawo ya haɗa zumar, ya jujjuya tare da tallafo kan Zaid ɗin ya fara zuba masa haɗaɗɗiyar madara da zuma a bakinsa, cikin ikon Allah ko ya fara karɓa har ya shanye tas.
Tafin hannunsa ya kama ya matsa, zazzafan numfashi ya sauke tare da kakarin amai. Ɗago shi Shehi yayi ya kara shi da jikinsa, amai ya shiga kwararawa baƙiƙirin, shafa masa bayansa ya shiga yana fesar da iska mai zafi. Sai da Zain ya amayar da gaba ɗaya abin da ya ci kafin ya koma jikin Shehi yana sauke numfashi. Cikin kakkausan murya da gargaɗi ya ce, "Kai kunnen ƙashi ne da kai ko? Ba na hana ka karɓar wani abu a hannun 'yan cikin masarautar nan ba? Ka ci gaba da shishige musu kana karɓar abu a hannunsu kana ci, ba mutuwa ake tsoro ba, wahalar da zaka sha ita ce abin gudu." Dafe kansa yayi yana jin yana wani irin mugun sara masa. Zame shi daga jikinsa yayi wucewarsa sama. Daidai lokacin Umma Jakadiya ta shigo falon a tsorace, da sauri ta isa gurin Zain tana tattaɓa shi a firgice take cewa, "Fatan dai babu abin da ya same ka ko?" Ta faɗa a firgice. Hannunsa da suka kasance irin na Shehi ya ɗan buɗe tare da yin lu da su irin da yanda Shehi yake yi idan baya son hayaniya ko kuma baya jin daɗi. Taɓa wuyansa ta yi, jikin babu zafi, ta sauke numfashi tare da cewa, "Alhamdulillah." Kallon Sayyid da Abdul ta yi ta ce, "Ku kama shi ku kai shi bedroom ya kwanta ya huta, kafin na sama masa abin da zai ci," ta faɗa tana miƙewa. Ya Shehi na shiga bedroom ɗinsa ya kwanta a kan gado yana sauke wani wahalallen numfashi. Cikin ransa yake ayyana tunda sun gama abin da ya kawo su garin nan, dole ne su tattara su bar shi kafin a yi sanadiyyar ran abu mafi soyuwa a gare shi. Zazzafan numfashi ya sauke yana jin wani zafi tun daga cikin jikinsa har saman gashin kansa. A hankali ya miƙe ya zare alkyabbar jikinsa, ya zame rawanin kansa ya ajiye a kan gado tare da nufar banɗaki. Tsakiyar shower ya tsaya tare da kunnawa. Ruwan sanyi ne ya fara dukan kansa, sassanyar ajiyar zuciya ya sauke yana tura yatsun hannunsa tsakiyar kansa yana barbaza gashin ta yadda ruwan yake shiga dukkan jikinsa, sai da ya tabbatar da cewa zafin ransa har ma da zafin jikinsa ya yi ƙasa kafin ya fito. Kashe shower ɗin ya yi, ya ɗauki ƙaramin towel ya ɗaura a kansa yana tsane gashin kansa da yake jike da ruwa. A hankali yake takowa har sai da ya zo gurin ƙofa kafin ya zare lallausa kuma tattausan ƙafarsa daga cikin slippers ɗin wanka. Buɗe ƙofar yayi ya fito, yana fitowa ya ɗaura ƙafarsa akan welcome carpet da yake shimfiɗe a ƙofar fitowa daga banɗakin. Da sunan Allah ya fito ya fara shiryawa cikin Arabian jallabiya baƙa mai kyawun gaske. Gaban dressing mirror ya tsaya, ya ɗauki hand dryer ya fara busar da gashin kansa wanda har rufe masa fuska yake yi tsabar yawa da sulɓi. A hankali ya tattare gashin ya mayar da shi baya, yana fesar da sanyayyar ajiyar zuciya. Turarensa mai daɗin ƙamshi ya ɗauka ya fara feshe jikinsa da shi. Har sai da ya fara hawar masa kai kafin ya ajiye, yana juyawa daga gaban madubin gurin dardumarsa ya nufa tare da zama, ya tankwashe ƙafafuwansa, ya ɗauki Alƙur'ani ya fara karantawa. Ya Shehi bai fito ba sai gabanin magariba, a hankali ya fara saukowa. Wannan karin yana sanye ne da jallabiya fara, sai hula ita ma fara. Kafar shi sanye da wasu tausasan slippers masu kyawu da suka karɓi kafar tasa. A hankali yake sakowa daga saman yana cewa, "Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi basari nuran wa fi fawqi nuran wa min tahti nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa min amami nuran wa min khalfi nuran waj'al fi nafsi nuran wa azim li nuran wa azim li nuran waj'al li nuran." Haka da ya ci gaba da addu'ar har ya sako, bai koyi musu magana ba sai nuni da yayi musu da su tashi lokacin sallah yayi. Har ya kusa fita Umma Jakadiya ta ce, "Ya Shehi, me za a haɗa maka?" Hannu ya ɗaga mata alamar yana dawowa. Zain Malik da ya warware ne ya ce, "Ummu, tuwon shinkafa ni nake so." Yana faɗa ya bi bayan ‘'yan uwansa, haka suka fice yana gaba suna bin sa a baya har suka ƙarasa masallaci, babu wanda ya yi wani magana. Ko da suka ƙarasa bakin masallacin suka yi addu'ar shiga masallaci. Lokacin ya Shehi har ya shige ciki, kasantuwar lokaci ya tafi da yawa. Kafin su ƙarasa shiga cikin masjid ɗin har ya kwale kiran sallar magrib cikin zazzakar muryarsa mai daɗin sauraro. Cikin zama suka shiga masallacin, suka tsaya a sahun gaba daga bayansa. Cikin zazzakar muryarsa ya fara karatun Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Ma'ida har ya idar. Ƙarin karatun da ya so mai yi musu jiya shi ya yi musu har lokacin sallar isha'i yayi. Bayan ya ja su jam'in sallar isha suna idarwa ya miƙe tare da yin hanyar waje. Ganin hakan ya sa da sauri Sayyid Malik da Zain Malik da Abdul Malik suka biyo bayansa. Jerawa suka yi su su huɗu abinsu suna tafiya, kowanne tasbihi yake yi. Har suka ƙarasa sashen matan sarki wanda tun zuwan su ba su leƙa ba. Sashen babbar matar sarki Hajiya Lami suka fara shiga. Babu laifi ta sakar musu fuska sosai don kusan ƙawar amminsu ce kafin ta bar duniya. Bayan sun gama gaishe ta suka nufi sauran ɓangarorin. Duk inda suka shiga babu wani sakin fuska. Hakan yasa ba su wani damu ba don sun saba da yanayin gidan sarautar nasu. Asalin sarautar tasu ce, amma gaba ake musu da mugun ƙulli a kanta.
Su ba su ma damu da sarautar ba kwata-kwata, amma an damar musu rayuwarsu. Hakan yasa ba sa jin daɗin zama a cikin gidan ko kaɗan, wanda har zaman ƙasar waje ya fiye musu zaman gidan nan. Don ta kowane ɓangare har ya ake kawo musu, duk kuwa da cewa sarautar ba hannunsu take ba, sun riga da sun miƙa ta ga ƙanin mahaifinsu. Daga nan ɓangaren sarki suka nufa. Cikin sassanyar murya Shehi ya yi sallama cikin falon Lamurɗe, cikinsa ne ya yi wani mugun murɗawa, zuciyarsa ta yi wani mugun bugawa, tunaninsa ya so gushewa daga cikin jikinsa, da ƙyar ya tattare gaba ɗaya nutsuwarsa guri ɗaya. Har suka ƙaraso, su Zain suka zauna a ƙasa, ya Shehi ya zauna saman kujera, amma Lamurɗe bai ɗauke ganinsa gare su ba, da alama ma baya cikin cikakken nutsuwarsa. Gyara murya ya Shehi ya yi tare da cewa, "Fatan lafiya, Abba." Da sauri ya ɗauke idanuwansa daga gare su yana sakin ɗan ƙirƙirarren murmushi ya ce, "Lafiya lau ya Shehi," ya faɗa yana daidaita nutsuwarsa. Haɗa baki su Zain suka yi gurin cewa, "Barka da dare, Abba." Ɗan murmushi ya yi wanda iyakacin salabba tare da cewa, "Barka ka dai yaran albarka." Ɗan jim suka yi kafin ya Shehi ya ce, "Na zo faɗa maka cewar gobe za mu koma," ya faɗa yana ɗan sauke numfashi. Boyayyar ajiyar zuciya Lamurɗe ya sauke tare da cewa, To shikenan, madalla, Allah ya kai mu goben," ya faɗa yana ɗan murmushi. Sun jima a gurin Lamurɗe yana jan su da hira, su kuma suna ɗan biye masa har dai ya gaji shi ma ya tsuke bakinsa. Sai da Zain kawai yake yar hira, dan Zain ɗin shine uban surutu, amma sauran da dan ta su za a yi surutu ai da ba a yi ba. Dan ko me zaka ce musu a gajarce suke amsa maka. Sai gurin ƙarfe 9 kafin suka miƙe gaba ɗayansu suka fice. Bangaren ya Shehi da dama nan suke gaba ɗayansu suka koma. Lokacin da suka shiga, Umma Jakadiya na ƙarasa shiryawa masa akan dining table. Da murmushi akan fuskar Zain Malik ya ce, "Yauwa Umma, kamar kin san da yunwa nake tare." Girgiza kanta ta yi don ta san gogon dama baya wasa da cikinsa. Kan dining ya wuce ba tare da ya tsaya cikin falon ba. Tsayawa yayi yana karewa dining ɗin kallo. Su Sayyid kuwa suna tsaye cikin falon, shi ko ya Shehi ya haura samansa. Kallon Umma Jakadiya ya ce, "Umma, ta ki haɗa wa ya Shehi." Tunda ta ji haka ta san tare zai ci abincin da Shehi, don wani lokacin tare suke ci. Matsawa ta yi dining ɗin ta shiga haɗa masa abincin cikin babban tire sosai. Miƙa masa ta yi ta ce, "Gashi na gaban goshin ya Shehi." Ta faɗa tana murmushi. Murmushin shi ma ya yi tare da karɓa ya haye sama don zuwa falon ya Shehi. Zaune ya same shi ya tankwashe ƙafafuwansa, idanunsa a limshe yana ta istighfari. Da sallama a bakinsa ya ƙarasa gaban ya Shehin wanda ya limshe idanuwansa. A hankali ya amsa sallamar Zain can ciki, wanda in baka saurara da kyau ba, ba za ka ji sanda ya amsa sallamar ba. Gaban shehin ya ƙarasa tare da ajiye tire ɗin a ƙasa, ya ce, "Sanda hutawa ya Shehi." Bai buɗe idanuwansa ba kuma bai amsa masa ba. Gefensa Zain Malik ya zauna, ya nannaɗe kafafuwansa ya ɗan ja numfashi yana kallon shehi. Kusan minti 10 ya Shehi bai buɗe idanuwansa ba, bai kuma yi magana ba. Kallonsa yayi ya ce, "Ya Shehi, yunwa," ya faɗa yana ɗan yatsa na fuska. Buɗe idanuwansa yayi tare da jan tire ɗin, ya fara buɗe plate ɗin tare da ajiyewa a ƙasa. Warmers ɗin ya fara bubbuɗewa su ma. Tuƙaƙƙen tuwon shinkafa ne wanda ya haɗe jikinsa, yana ɗaure a leda ya bayyana. Guda ɗaya ya ɗauka tare da buɗewa ya ɗora a kan plate. Sannan ya janyo bowl tare da buɗe ƙaramar warmer, kalar babban warmer ɗin da ya fiddo tuwon. Buɗe warmer ɗin ya yi, sai ga lafiyayyar miya ta bayyana, sai ƙamshi take yi. Ta ji nama zuƙu-zuƙu, miyar sai tarari take yi. Hannu ya Shehi ya ɗauraye cikin wata 'yar tasa tare da gutsuro tuwon, ya sanya a cikin miyar ya fiddo tare da nufar bakin Zain Malik. Da sauri Zain ya gyara zamansa, ya dawo gaban ya Shehi sosai. Buɗe baki ya yi cikin soyayyar 'yan uwantaka ya fara bashi tuwon yana ci har ya cinye leda ɗaya. Kallonsa ya yi tare da yi masa alamar ya ƙoshi ya girgiza kansa. Hakan ya sa ya ƙara buɗe wani tare da gutsurowa. Jin da zafi ya sa ya ɗan busa masa da iskar bakinsa ya ci gaba da bashi. Zufa ce ta fara tsatsafo wa Zain Malik na ƙoshi. Sanyayyar gyatsa ya saki tare da faɗin, "Alhamdulillahi ala kulli halin." Ya faɗa yana ɗan ja da baya. Sanyayyen lemon kwakwa da ya ji madara ya Shehi ya zuba masa. Ɗauka yayi ya sha yana limshe idanuwansa saboda sanyin da ya ratsa maƙogaransa. Baya ja tare da jingina kansa da jikin kujerar da ya Shehi yake zaune ya fara sauke numfarfashi. Tuwon shi ma ya ci kaɗan don ko loma biyar bai yi ba, duk kuwa da cewar yana jin yunwa. Don tun kofi ɗin safe bai ƙara cin komai ba, amma kasantuwar shi ba ma abocin cin abinci mai nauyi ba ne, musamman idan zai kwanta, hakan ya sa bai ci abincin da yawa ba. Bayan ya gama ya tattara komai cikin tray ɗin ya miƙa wa Zain Malik ba tare da ya ce komai ba. Ganin ya miƙa masa gabansa ya sa ya ɗauka ya yi ƙasa domin mayar da kayan abincin. Bayan ya ajiye ne ya zauna a gurin su Sayyid da suke zaune suna kallon ball. Sai gurin ƙarfe 11 kafin ya miƙe Yayi sama, su ma bin bayansa suka yi. Yana zuwa ya tarar da Yaya Shehi yana ban ɗaki, hakan yasa suka kwanta akan gadonsa, sai da suka yi addu'o'i kafin suka rufe idanuwansu suna tasbihi kamar yadda ya Shehi ya koyar da su, dan ba sa bacci matsawar ba su yi tasbihi ba. Barcin ma gaba ɗaya baya zuwa, amma da sun fara sai ya ɗauke su. Har suka yi bacci bai fito ba, sai da ya ɓata kusan awa ɗaya kafin ya fito cikin jallabiya maroon color wadda ta yi masa masifar kyau. Idanuwansa da suke cike da gajiya da barci ya ɗan janye tare da limshe su. Ƙarasawa ya yi wurin gadon, sai da ya sauke musu wata addu'ar, ya shafa musu jikinsu, ya ja musu duvet kafin ya kwanta a gefensu. Kashe globe ɗin ya yi tare da fara karanta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi lazim. Haka ya rinka maimaitawa har bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Washe gari wurin ƙarfe 9 na safe ya Shehi ne ya fara takowa daga sama zuwa downstairs. Sai baza ƙanshi yake yi. Har kullum yana sanye da alkyabbarsa ruwan ƙasa, ciki kuma ya sanya wata mulki shadda gizna, sai wani irin maiko take yi, yana tafiya yana barbaza alkyabbar jikinsa. Ummu Jakadiya ce ta ɗan tsare shi da idanuwanta, tana ɗan murmushi ta ce, "Barka da hantsi shehin malaminmu," ta faɗa cikin bada girma. Ɗan kallonta ya yi tare da jinjina kai, sai da ya kusan ficewa kafin ya tsaya cikin ‘'yar ɗaga murya ya ce, "Umma, kin shirya?" Cikin girmamawa ta ce, "Da izinin Allah." Jinjina kansa yi tare da ficewarsa. A hankali cikin nutsuwa da cikar kamala yake tafiya, bakinsa kuma na motsi. Dan saurarawa na yi, sai da na yi ɗan shiru kafin na ji yana faɗin subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi. Haka yake ta maimaitawa har ya fito wajen masarautar. Jerin gwanon motocinsa duka suna faki a ƙofar shiga part ɗinsu, wanda kuma duk shi suke jira. Shiga yayi tare da Hakim cewa ya baza alkyabbar jikinsa. Sayyid Malik, Abdulmalik da kuma Zain Malik suka shiga motar bayansa, wadda ita ma ta kasance irin wadda ya shiga ce. Sai motar bayansu ita kuma Ummu ce da wasu kuyangu guda uku a ciki. A hankali motocin suke tafiya har suka fita daga gate ɗin masarautar. Bayan fitarsu daga masarautar, hanyar Abuja suka nufa kai tsaye, domin sai sun koma ta can jirgin su zai tashi. Hira ce ta barke tsakanin Zain da kuma ƴan uwansa. Dan dama in kaga firar su Sayyid to Zain ne ko kuma Shehi ko yayarsu babba da yaranta. Haka suke hira har suka ƙarasa cikin garin Abuja. Ba su zarce ko ina ba sai wannan asibitin dai. A mota duk suka tsaya, Shehi ne kawai ya fito daga motar zuwa cikin asibitin. Ofis ɗin doctor ɗin ya nufa kai tsaye. Bayan gama 'yan maganganun da za su yi ya miƙe ya fito. Doctor ɗin na biye da shi har suka fito daga cikin asibitin. Kai tsaye gurin motarsa ya nufa. Sai da suka ƙara yin musabaha da doctor kafin ya shiga motarsa suka wuce International Airport ɗin da yake nesa kaɗan da asibitin. Lokacin da suka ƙarasa bai fi saura minti 10 jirgin su ya tashi ba. Hakan yasa suka shiga suka zauna zaman jiran tashinsa. Lokacin tashin jirgi na yi ya fara tafiya tare da lulawa sararin samaniya. Limshe ido ya Shehi yana fesar da sassanyar iska daga cikin bakinsa. Tasbihi ya fara yi tare da kirari ga mahaliccin sammai da ƙasai har zuwa wani lokaci. Ummu Jakadiya ma idanuwanta limshe suke kamar mai yin bacci. Zain Malik na gefenta, kunnensa manne da earpiece. Yana sauraron karatun Alƙur'ani mai girma. Sai su Sayyid Malik da suke kujerar gefen su, kowa ya nutsu yana wani abu mai muhimmanci. Awa 4 cif ta sauke su a cikin birnin garin Madina. Bayan saukar jirgin da wasu mintoci aka buɗe ƙofar jirgin. A hankali cike da gajiyawa da zaman cikin jirgin mutane suka fara firfitowa daga ciki. Kowa fuskarsa a washe da murmushi. Kusan sai da kowa ya gama saukowa kafin ya Shehi ya fara taka step ɗin jirgin a hankali cikin nutsuwa da kamalar da ta zame masa jiki, kansa a ƙasa yana baza alkyabbar jikinsa mai kyawu da tsari. Har ya gama saukowa daga kan steps ɗin, 'yan jaridar ƙasar Madina suka yi masa ca a kansa, lafiyayyu kuma firgitattun idanuwansa masu ɗauke da kwarjini tare da zallar haiba ya watsa musu, yana ci gaba tafiya a hankali. Cike da murnar dawarsa suke masa tambayoyi, amma ya gagara amsa musu ko da tambaya guda. Su ma kansu sun san halinsa, ba mutum ne mai yawan magana ba. Idan ka ga maganarsa to karatu yake yi. Mafi akasarin maganarsa da ido yake yin ta ko kuma da hannu. Fatan ya Shehi ya sauka lafiya, duk suka ɗauka baki ɗayansu. Gentle ya limshe idanuwansa tare da daidaita kyawawan labbansa masu taushi da sheƙi ya furta alhamdulillah, ya faɗa can ciki ciki. Wanda sai kayi da gaske zaka iya jin abin da ya faɗa, sai dai motsin kyawawan labban nasa ne zai nuna maka alamar yayi magana. Jinjina kansu suka yi cike da tsananin gamsuwa tare da ƙaunarsa. Haka suka raka shi gurin manya-manyan motocin da aka zo ɗaukarsa da su. Zain Malik ne ya buɗe masa.
Ƙofar motar cike da dattako tare da zallar nutsuwa ya kimtsa kyakkyawar fuskarsa. Shi bai sake ta ba kuma bai ɗaure ta ba, yanayi mai wuyar fassaruwa wanda ba kowa ne ke iya fassara irin wannan fuskar ba sai wanda ya karanci ilimin halayyar ɗan adam. Daidaita zamansa ya yi tare da jinginar da kansa a jikin kujera, ya limshe idanuwansa, a hankali ya furta, "Subhanallahi wa bihamdi, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Ya furta yana ɗan jan igiyar wuyan alkyabbar jikinsa, ya sassauta matsewar da ta yi masa. Zain Malik da Umma Jakadiya motar bayan ya shehi suka shiga, yayin da su Sayyid Malik da Abdul Malik suka shiga ta bayan ta su Zain. Bayan tasu motar akwai wasu biyu a bayan su da kuma uku a gaban motar ya shehi, wanda gaba ɗayan su escort ɗinsa ne a ciki. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.